Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 11. Ta ce, "Masha Allah, yaro ya biyo mahaifiyar shi da farin fatar da komai, Allah ya ma albarka ɗan nan." Duk suka amsa da amin. Ta nuna mai maza biyun ta ce, "Ƙannan baban shi ne su. Ga Bala shi ne babba, sai Ibrahim gashi nan." Bin su kawai yake da kallo cikin jin mamaki bayan ya tashi da sanin dangin shi ba sa kusa. Ashe an ɓoye mai gudun abin da zai iya faruwa ne. Ta ce, "Yanzu kai Bala, tun da kaga bikin ya matso, sai ka je wurin dangin mahaifiyar shi su ma a faɗa masu don su yi ta jelan zuwa, suna da zumunci sosai. Ko bayan ran ‘yar uwarsu sun kawo min abin arziki. Abin dai Allah dai ya ji kan ɗan nan da matar shi." Suka amsa da amin. Duk mamakin ya ƙi sakin shi, har dangin maman shi na gari. To su kuma suna ina? Su waye dangin momin nashi? Har suka gama surutunsu bai ce komai ba, yana sauraron su ne kawai. Safina daman da ta kasancen bai shafe ta ba ma, kawai ta sulale ta koma inda ta fito. Shi ma miƙewa kawai ya fice abin shi. Tsohuwar na ta shi mai albarka da kuma jin daɗin ganin jikan tana na ɗan da ta fi son shi duk da yana ɗan fari. Dadar gurin aminin shi ya nufa, wato Yusuf, yana ba shi labarin abin da yake faruwa. Cikin taya shi farin ciki ya ce, "Dude, baka farin ciki ne?" Ya ce, "Ni gaskiya ban ji wani farin ciki ba. Na ma fa buƙatar ganin dangin momina saboda sanadin su ne na nisanta da ‘yan uwan mahaifiyata akan banzan dukiya." Yusuf ya dafa shi ya ce, "Dude, ka gane wani abu? Kai ba za ka san dalilin su na yin hakan ba, amma ni ina ganin akwai dalili mai ƙarfi, tunda kuma yanzu ka mallaki hankalin kanka, za ka fahimci komai a hankali." Tunda ya fita suke ci gaba da shirya yadda za su kai kayan aure a tsakaninsu. Alhajin ya ce, "Ya kamata a yi bikin a wajensu, su ma a fita haƙƙinsu." Kakar ta ce, "A'a, saboda me? Ai har gobe kai ne ka fi kowa cancantar wakilta komai akan Sagir." Ya ce, "Na gode, amma ni ma ina da dalilin yin hakan. Ku gafarce ni. Da farko na yi gaban kaina, amma yanzu dole ne in sanar muku. Wato tun lokacin da ya mallaki hankalin shi, ya ƙi zaman Najeriya gaba ɗaya, sai ya daɗe bai shigo ba. Sai dai ni in je in gan shi, gaba ɗaya yana rayuwa ne ba walwala. Na rasa abin da ya sa a zuciyar shi. Shi ne na fara yi mai zancen aure, sai ya fara yi min yawo da hankali. Daga ƙarshe ma da ya samu ya bar ƙasar, sai da na yi fushi sosai kafin na samu ya dawo. Amma maganar gaskiya, na ɗaura mai aure ba tare da sanin ku ba. Shi ma ba tare da ya sani ba, don haka nake son yanzu in ba shi haƙƙin shi. Sanin da na ita wannan yarinya ita kaɗai nake ganin suna tare tun suna school. Shi yasa na bashi damar ya aure ta saboda gudun shiga haƙƙin shi. Kuma maganar gaskiya bai san da zancen auren da na yi mai ba na farkon, kun ji dalilina. Da haka yanzu idan ya auri zaɓin shi, sai in san yadda zan yi mai bayanin ita ɗayar matar tashi." Haka suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu har suka tsayar da magana a tsakaninsu, kuma shi ma ya roƙe su da dan Allah kar wanda ya mai zancen auren da ko Antinina yanzu take ji. Tana kwance ba abin da take yi sai ɗaukin chat. A haka ne Anti Zaliya ta kira ta take mata magana akan abin da Ummi ta faɗa mata yanzu, cewar an ga yaron yayar Ummi. Ta fara tambayar bata gane ba, dama Hajiya Mama na da yaro ne? Ta ce, "No, yaron sistan su da ta rasu. Ai kina da labari ko? Duk da ni ma ba wai na san komai a kai ba ne." Sun daɗe tana mata bayani wanda ita sam bata ɗauki zancen da wani mahimmanci ba, sai da suka rabu a waya sannan ta fara tunanin how comes? Ya ma za a yi hakan ta faru bayan an ce tare suka yi hatsarin da iyayen shi? Ta taɓe bakinta irin she don't care. Wayarta ta kuma yin ƙara, ta duba ta ga mai kiranta. Cikin mamaki ta ɗaga kiran tare da sallama. Cikin sanyin jiki ya ce, "Pretty." Yar ta ji har tsigar jikinta na tashi, ta ɗan ƙara kishin gyaɗa. Ya kuma cewa, "Kina ji na kuwa?" Ta ce, "I," a hankali. Ya ce, "Ki zo please, ke nake son gani a kusa da ni. Please, I need a shoulder to cry. Kin san ke kaɗai ce farin cikin Sagir. Please come to me." Gaba ɗaya ya bata tausayi, musamman da ta tuna abin da ya faru, ta ga kuma yanayin da ya shiga. Ga mugun son shi da ke cikin zuciyarta da kuma begen kasancewa da shi. Kawai ta samu kanta da cewa, "I'm coming. Where are you?" Cikin jin daɗi ya ce, "Thank you. Ki fito ki same ni a waje, ina cikin mota." Ba tare da ta yi tunanin komai ba, ta miƙe tare da sanya dogon hijab ɗin da ta cire. Domin ƙananan kaya ne a jikinta, kuma wandon ya ɗame ta sosai, kuma rigar komai ta bayyana. Shi yasa take ta yawo da hijab gudun ɗan rigimarta kar ya rikice mata. Ga kuma mutane ta san shi da mugun kishi. Sai ka ce shi ke aurenta. Ta ƙofar baya ta fita don tana jin hayaniyar mutane a falon har yanzu. Tun fitowarta yake kallon ta cikin hijab ɗin Ya mata kyau sosai. A zuciyar shi ya san dalilin sa sa hijab ɗin, don ya santa da zancen sa ƙananan kaya. Ya murmushi ganin yadda take ta famar kama hijab ɗin har ta iso wurin shi. Ta buɗe gaban motar ta zauna ba tare da ta kalli ko gefen shi ba. Kallon ta kawai yake yi. Ji yake kamar ya ɗauke ta ya gudu, tsabar santa da kuma yadda yake jin ta a zuciyar shi. Sai ya ta gaji da shirin sannan ta waigo tare da kafe shi da ido ita ma. Ta ga dai bai da niyyar magana, cikin ɗarɗar ta ce, "In tafi ne? Kar wani ya fito ya gani a motar kafa." Sai a lokacin ya dawo cikin natsuwar shi. Ya ajiyar zuciya tare da yi ma motar key. Cikin sauri ta kalle ta ce, "Ina zaka kai ni?" Ya shiru, ta kuma cewa, "Please, ko ka tsaya in koma ciki in shirya." Ya ce, "Ai a shirye kike kuma kin yi min kyau a hakan, so relax." Ba ta da ta cewa wai ɓarawo a hannun mata. Har ya isa bakin gate ɗin gidan shi, kan tana duƙe, sai da ya hon sannan ta ɗago kanta cikin kaɗuwa ta ce, "Me za ka yi a nan?" Ya ce, "Tsoron me kike? Baki yarda da ni ba ne?" Ta haɗi wani irin miyau na tsoron abin da zai biyo baya, don bata manta karansa a wannan gidan ba. Last da kuma last ma da ƙyar ta sha. Haka ya shige da motar har ya faka, sannan ya buɗe mata ita ma. Ta fito yana gaba tana bin shi a sanyaye har cikin falon kamar last da ta zo. Ko yanzu a gyare yake, ya kalle ta ya ce, "Ki zauna mana." Cikin rashin kuzari da tsoro ta samu gefe guda ta raɓe. Yana kallon ta ya ce, "Safina." Ta ɗago tare da amsa mai da ido. Ya ce, "Tsoro na kike ji ko me? Safina, ba kya so na ko?" Cikin sauri ta kuma ɗaga kai tana kallon shi. Ya ce, "Yes, you don't love me." Ta ce, "Me yasa ka ce hakan? Gashi kina nuna min rashin so, ko tausayi na ba kya ji, Safina? I have only you. Ke ce kaɗai farin ciki na. Ke ce kawai nake gani in ji daɗi. Kin san ban da kowa sai uncle, amma sanadin auren ki da yayi ga gaba ɗaya bana son ganin shi. Daurewa kawai nake yi domin ya yi min komai a rayuwa, amma a yanzu ke ce komai nawa. Rasa ki yana daidai da rasa numfashina. Bana son kowane namiji ya raɓe ki, Safina. Ina son ki, ina kishin ki." Gaba ɗaya ba ta tausayi, bata san lokacin da ta saki jiki ta zauna da kyau ba. Cikin tausayawa ta ce, "Ka daina cewa baka da kowa bayan ga 'yan uwanka nan." Ya ce, "Ki daina min maganar su. Ni yanzu kawai ina so in ganki a tare da ni. Ko tunanina ya tsaya. Ko tunanina ya tsaya a wuri ɗaya, gaba ɗaya ban da natsuwa, ko abincin ƙwarai bana iya ci. Yau tun safe ban ci komai ba." Cikin mugun tausayin shi da kuma son shi da ke ƙara ratsa mata zuciya, ta zabura ta miƙe ta ce, "Ina kicin ɗin? Ina kicin ɗin yake ne? In haɗa maka abin da zaka ci, ba kyau zama da yunwa." Cikin jin daɗi ya ce, "No pretty, ni ganin ki ya ƙosar da ni, ki zauna in yi ta kallon ki kawai." Ta ce, "No, ka bari in dafa ma wani abu. Ko babu kayan abu amfani ne?" "Ya akwai komai, mu je in nuna miki." Yana gaba tana biye har ya nuna mata kicin ɗin. Gida sai ka ce ana rayuwa a cikin shi, komai na buƙata akwai a cikin kicin ɗin. Ya ce, "Gashi nan, bari in koma in jira girkin madam a falo." Ya faɗa cikin zolaya. "Ko in taya ki ne?" Ta ce, "Thanks, just go and wait." Yana fita ta cire hijab ɗin, ta sagala a ƙofar kicin ɗin. Cikin minti 10 ta haɗa mashi lafiyayyen spaghetti da ta ci kayan lambu, sai ƙamshi ke tashi a gidan. Tana cikin ɗauraye plate ɗin da za ta zuba mai, kawai ta ji an rungumo ta ta baya. Tare da ajiyar zuciya da ya saki mai ƙarfi, cikin matsanancin tsoro ta fara ture shi don ba ta so ta juyo, ta san yadda kayan suke a jikinta. Kafin ta yi aune, ya juyo da ita cikin kaɗuwar idanuwa ya ce, "Pretty, za ki haukata ni." Yana bin ƙirjinta da kallo don duk ana ganin saman su, ga yadda suke kamar su faso ƙirjinta tsabar cika da kuma tsayuwarsu. Kafin cikin tsananin ƙaunarta da kuma tsabar buƙatuwa da ita, ya fara aika mata da kisses tun daga wuyanta har zuwa ƙirjinta, yana aika mata saƙonni masu zafin da ba za ta iya ture shi ba. Ganin tsayuwar na neman gagararsu, ya ɗauke ta cak kamar wata 'yar bebi. Ya nufi cikin ɗakin shi da ke gidan. A hankali ya shimfiɗe ta tare da kwanciya a gefenta, yana mai bin surar jikinta da kallo, cikin shauki da kuma zazzafar ƙaunarta. Gaba ɗaya jikinta ya mutu, duk ya kashe mata jiki da zafafan kisses ɗin shi. Cikin natsuwa ya fara yawo da hannun shi a fuskarta, yana kuma bin ko'ina na jikinta da kallo, da kuma sha'awarta da ke daɗa ruruwa a cikin zuciyar shi. Yana shafa fuskarta har zuwa kan ƙirjinta da yake bala'in ɗaukar hankalin shi. Gaba ɗaya ya fara losing control, yana ƙoƙarin ɗaga rigar da ke jikinta, ta yi saurin motsawa tare da buɗe idanunta da ke rufe. Muryar shi na shaking ya ce, "Please baby, allow me.
Ina tsananin buƙatar ki, ki bar ni in samu natsuwa a tare da ke. Cikin tsananin sanyin jiki ta ce, "Please no Sagir, I can't Sagir. Idan kika bar ni a cikin wannan yanayin zan iya cutuwa." Yana shafa cikinta tare da roƙonta da ta bari ya samu natsuwa da ita. Gaba ɗaya jikinta ya mutu, amma ba ta jin za ta bar shi yayi abin da take tunanin yana son aikatawa a yau. Ganin ba ta da niyyar saurara mai ya sa shi haɗe bakinsa tare da cafkar harshenta. Yana tsotsa kamar zai cire shi. Duk ya burkice tsabar jin laushinta da yake yi a hannun shi. Ganin kayan da yake jikin shi na hana shi jin daɗi ya sa ya miƙe ya cire rigar ya wurgi da ita gefe. Cikin tsabar rawar jiki ya fara cire mata rigar da ke hana shi ganin dukiyar fulanin da ke mugun haukata shi a kanta. Ba ta da ƙarfin hana shi don gaba ɗaya ya kai ta wani bangon da ba za ta iya koda ƙwaƙwaran motsi ba. Gaba ɗaya kusan haukace mata yayi don ganin muradin ran shi tsaye cikin bra suna kallon shi. Ya ma rasa ta yadda zai fara sarrafa su. Cikin shauki ya fara zame bra ɗin da ke jikinta. Cikin yunƙurin hanawa ta fara riƙe mai hannu. Tana girgiza mai kai alamar no, amma ina, Sagir ya yi nisa. Cikin sauri ya zame ta. Ai kusan su ma ya yi tsabar ganin su ƙiri-ƙiri. Numfashin shi har yana shirin ɗaukewa, tsabar kaɗuwa. Kai tsaye kai musu cafka wanda sai da ta ɗan sa ƙara don tunda take ba a taɓa taɓa mata ƙirjinta ba. Gashi ba ƙaramin damƙa yake aika masa ba, duk ya susuce ya fita hayyacinsa. Cikin jin zafi ta fara hawaye tare da roƙon shi da ya daina please. Amma ina, Sagir ya kurmance, baya ji baya gani. Buƙatar shi ya samu natsuwa kawai a lokacin. Ganin gaba ɗaya baya jin ta ya sa ta ƙara volume ɗin kukanta. Don gaskiya ya haukace mata, ya tsoratar da ita. Ga wani irin zogi da ƙirjinta da kuma leɓenta yake yi mata, shi kuma ya fita a cikin duniyar da muke yayi nisa. Har ya fara ƙoƙarin zame mata wandon jeans ɗin da ke jikinta. Ai bata san lokacin da wani irin bala'in ƙarfi ya zo mata ba. Ta wani ture shi da ƙarfin da ta duro ƙasa. Cikin ɗaukewar numfashin ya ce, "No, Pretty, idan kika bar ni a cikin wannan halin zan iya mutuwa. Ki bar ni ko natsuwa in samu please." Cikin kuka tana mai neman abin da za ta rufe ƙirjinta da shi ya miƙe. Cikin tangaɗi ya kuma rungume ta. Tana cewa, "Miye kake yi haka? Sagir, please control yourself. Ka san dai ni ba matarka ba ce. Bai dace ba abin da muke aikatawa. Ka san sarai ko soyayyar da muke ma juna bai dace ba. Bare kuma wannan abin da kake yi." Cikin kuka take cewa, "Ka sani soyayyar mu haramtacciya ce." Shi ma cikin hawayen yake riƙe ta. "Please baby, for the sake of our love, allow me." Ta ce, "No." Tana ture shi, duk jikin shi rawa yake. Ya ce, "Okay, naji, tunda baki damu da halin da zan faɗa ba." Cikin wasu hawaye masu wahala. "Kin sani da mace nake buƙata, da tuni na daɗe da samu. Mata nawa suke kawo min kansu, amma ban taɓa jin sha'awar kasancewa tare da su ba, saboda bana son kowace mace sai ke. Safina, ke kaɗai nake so, ke kaɗai nake sha'awar kasancewa da." Cikin sanyi ta ce masa, "Auren da za ka yi fa?" Ya ce, "Ba kya so? Kar in yi. Ki kasance da ni, wallahi zan fasa auren nan a yau Pretty." "A'a, ni ba zan hana ka auren ka ba, tunda ni ma ina da nawa auren, ni ma so kawai nake yi. Tunda ni ma ina da nawa auren, ni ma so ka je kawai." "Wallahi Pretty, duk abin da zaki faɗa ki faɗa, amma ni zan faɗa maki. Aure na da Humaida ba zai amfani da komai ba, saboda ba zan iya kusantar jikin kowace mace ba sai ke." Cikin jin numfashi tare da tattaro natsuwar shi ya ce, "Shikenan." Ya miƙa mata rigarta da bra, "Ki sa kayanki. Ba komai, amma ni soyayya ta da ke ba haramtacciya ba ce. Ba ni na saka wa zuciyata soyayyar ki ba, Allah ne, kuma na sani shi da ya saka min ya san dalilin yin haka." Ita dai ta saka rigarta da gudu ta koma kicin ɗinta. Ta ɗauko hijab ɗinta ta mayar. Bra ɗin ma a nan ta barta. Ta kasa tsayawa ta sa gudun kar ya kuma. Allah ya sa ta kashe gas ɗin da abincin da ta gama girkawa da ya ƙone a banza. Cikin sauri ta ɗauki plate ɗin da ta ɗauraye ta juye a ciki tare da sako peg guda biyu. Ko da ta dawo ɗakin ɗauke da plate ɗin, ta ji ƙarar ruwa alamar wanka yake yi. Tana jin yadda shawar ke ta zuba ba ko ƙaƙƙautawa. Ya ɗauki lokaci kafin ya fito ɗaure da tawul.